Shiru fa ba tsoro ba ne, Hausawa suka ce gudun magana ne, Bature kuma ya ce enough is enough. Dattijan arewacin Najeriya sun ce cin kashin kaji da kisan gillar da ake yi wa Hausawa 'yan arewa, tura ta fara kaiwa bango.
Ina kira ga shugabanninmu na arewa, wallahi tallahi su tashi. Ba abin da za a ci gaba da siyasa ba ne ana ta bambaɗanci na siyasa. Ba yau aka fara ba. Wannan abin a yi hankali a ƙasar nan, wallahi ƙasa ba ta zaune lafiya.
Na ɗaya, a sama mana haƙƙin 'yan uwanmu da aka kashe. A tabbata an kama waɗannan tsinannun mutanen a zamanin. Wallahi zai samu justice, zai samu justice, komi zai daidai, by the grace of God, komi zai daidai.
Duk kiran da za mu yi na a daina kai wannan kayan abinci ko kuma ta da hankalin a ce a tafi yajin aiki ko mu yi kaza dan fushin wannan al'amari, wallahi ba zai iya biyan buƙata ba, saboda san yan uwankan nan dai wannan da suke fatacin su za su fara gaya maka cewa uban waye ba su jari.
Mahankalta a da'irar siyasar Kano sun ce akwai ababen lura dangane da matakin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu wurin ci gaba da shagulgulan sallah bayan umarnin 'yan sanda. Shin kunnen ƙashi ne ko kuwa dai takama da masu ƙumbar susa ne?
Hawan idi baya cikin hawan sallah, koyi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a je a kafa a dawo a doki ko raƙumi shi yayi. Muna fata waɗannan jami'an tsaron na yanzu za su sanar da waɗanda ake wa ƙarya a Abuja gaskiyar lamari.
Man Imalu ya ce ciyamomin da suka handame waɗannan kuɗaɗe fa suna da yawa mai girma lamba ɗaya, amma zan zayyano guda uku ne daga ciki da zunubansu ya fi girma. Idan ka so ka ɗauki mataki, idan kuma ka so ka bawa jama'a hujjar ɗauka cewa dukkan warja ce. Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A makon jiya dai zuwa waɗannan kwanaki na bukukuwan sallah, ana iya cewa al'ummar Kano ko arewacin Najeriya sun gudanar da sallah ƙarama ne a cikin alhini da damuwa kan halin da 'yan uwa matafiya suka tsinci kansu a ciki na gamuwa da kisan gilla daga 'yan bijilante na jihar Edo. Kisa mai muni wacce ta ɗauki hankalin duniya ba ma iya cikin Najeriya ba, wadda ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin ɗan adam da sauran ƙungiyoyin fararen hula suka yi tur da Allah wadai da shi, kuma ake matsa lamba ga mahukunta da lallai su yi hukunci kafin lamarin ya juye zuwa ga wani yanayi na daban. Fara dai, kamar yadda rahotanni suka nuna, waɗannan matafiya mafarauta ne kuma suna kan hanyar su ne ta dawowa gida domin shirin bikin sallah da iyalansu, har suka samu rangwamen sufuri ta hanyar ragin hanya a wata tirelar ɗaukar kaya ta Dangote, wadda ketowarsu jihar Edo ke da wuya, sai aka tare su kuma aka sauko da su aka fara yi musu dukan wuce makaɗi da rawa, har dai aka kai ga an kashe wajen mutane 10 ta hanyar ƙona wasansu da ransu kuma akan titi bainar jama'a. Me ya janyo aka yi musu hakan ne? Wai an zarge su ne cewa 'yan fashin daji ne masu garkuwa da mutane, a taƙaice dai 'yan ta'adda ne. Wannan lamari dai ya tayar da hankali matuƙa, kuma har yanzu ƙura ba ta lafa ba, domin da yawa matasa a arewa, musamman a shafukan sada zumunta, suna nan suna barazanar yin ramuwar gayya matuƙar dai mahukunta ba su samar da hukunci na adalci ba. Dalilin kenan da ya sanya bayan gomu ta yi gomu kuma an lura barin kashi a ciki ba zai yi maganin yunwa ba, sai gwamnan jihar ta Edo Monday Okpebholo, bayan matakin kafa kwamitin bincike tare da dakatar da aikin bijilante a jihar baki ɗaya, ya kuma yiwo tattaki har zuwa jihar Kano domin ziyarar ta'aziyya da bayar da haƙuri kan wannan abu da ya faru. Kuma bayan gwamna Abba Kabiru Yusuf ya karɓe shi, sun je har yankin ƙaramar hukumar Bunkure, garin Torankawa, inda suka yi wa iyalai da 'yan uwan mamatan alkawarin adalci.
Na daidai, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan waɗannan 'yan uwa namu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Da 'yan uwa ku kenan, da abokai da iyalai duka, da mu shugabanni baki ɗaya.
Allah ya ba mu haƙurin jure wannan rashi da muka yi. Wannan shine gwamnan Edo wanda ya zo ya ganku ya ba ku haƙuri. Kuma wannan bawan Allah, ina magana da yawunsa saboda ku fahimta, ya yi alkawari. Mun zauna da shi, mun yi waya, kuma a ranar da aka yi a ranar ya je wannan guri. Kuma ya haɗu da 'yan uwan Hausawa na jiharsa, wanda mun ɗauko sarkin Hausawa tare da su muka zo, an ɗauko kuma wakilan 'yan uwanmu da aka kashe tare da su muka zo, suna wannan guri. Abin da muke magana abu ne kamar guda uku ko huɗu. Na ɗaya, a sama mana haƙƙin 'yan uwanmu da aka kashe. A tabbata an kama waɗannan tsinannun mutanen a a tabbatar da cewa an biya diyya kamar yadda dokar musulunci ta ce. Na huɗu, a tabbatar mana cewa za a sake sa ido, ba za a sake yin irin wannan abu ba insha Allah. Kuma duka cikin ikon Allah, tun kafin ma ya zo wannan gwamna ya yi alkawarin sai ya tabbatar da an kama waɗannan azzaluman mutane, kuma sai an kai su kotu. A yanzu maganar da muke muku, an kama mafi akasarinsu, kuma shi ne ya wuce gaba aka kama su.
Bayan kammala jawabin gwamna Abba Kabiru Yusuf, shi ma gwamna Okpebholo na jihar ta Edo, a ƙwarya-ƙwaryen jawabin da ya yi da harshen Hausa, ya ce duk da cewa wa'adin waɗannan bayan Allah ne ya cika, amma ba za a yi ko in kula da yanayin da suka bakunci lahira ba, dole ne a ɗauki mataki domin samar da adalci.
Assalamu alaikum. Ya kuri sai ko ne hanya hanya Allah ya sani, ko saboda mene sai Allah ya sani, gobe Allah ya sani, jiya Allah ya sani, ba haka ba? Amma Allah ya baka, Allah ya doka, ba haka ba? To wallahi zai samu justice, zai samu justice. Yanzu akwai arrest 14 persons suna da police. Insha Allah komi dai daidai, by the grace of God komi zai daidai. To na gode, na gode.
Gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo kenan yayin ziyarar ta'aziyya da ya kawo jihar Kano kan kisan gillar da aka yi wa 'yan uwa Hausawa a jiharsa. To amma wannan irin adalci mutanen Arewan ke fatan samu ne kan wannan al'amari? Ganin cewa an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa. Farfesa Usmanu Yusuf guda ne cikin dattijan Arewa, a tattaunawarsa da Dutsen Kura ya ce lamarin fa ba zai taɓa zama business as usual ba. Dole shugabanni su farka kafin gobarar ta cinye su har inda suke.
Arewacin Najeriya, tun sadda muna yara ana bin manya, ana bin malamai, ana bin shugabanni, ana bin dattijai. Shi yasa ba ga an fita ana kone-kone ba. Kuma an sha yin wannan, ba yau aka fara ba. Amma dattijai da malamai a fito a bada haƙuri, kuma mutane na haƙuri. Abinda muke so, dattijan nan da masu mulki a ƙasar nan su tabbatar cewa an fidda mutanen nan hakkinsu. Duk waɗanda suka yi wannan abun, a tabbatar cewa an hukunta su, kuma a nuna ma jama'a cewa an hukunta su, kuma a biya jama'a diya, kuma a samu tabbacin cewa ba za a sake yin wannan abun ba, ba ma a Edo ba, a duk kudu inda ake wannan abun, inda ake ma mutanenmu in suka je kasuwanci kudu. Ba yau aka fara ba. Wannan abun a yi hankali a ƙasar nan, wallahi ƙasa ba ta zaune lafiya.
Kana jaddada batun magana diya. Diya ɗin nan kamar a wurare daban-daban irin wannan tasa idan ta faru haka zaka ji mutane suna cewa a biya diya, a biya diya, amma har kawo yanzu kusan ba na iya tuna wani wuri haka irin wani abu da ya faru haka da gwamnati ta ciro kuɗi ta biya diya ko kuma wasu suka ciro kuɗi suka biya diya. Shin wannan da waɗannan mutanen na arewa da abin ya faru da su, me zai sauya dangane da maganar diyan nan da kuke nema a biya?
Wallahi abin da zai sauya cewa duk mun shigo, duk mun shigo, kuma wannan wajibi ne. Dukan mu mu shigo mu tabbatar cewa an yi ma mutanen nan adalci. Iyalan wayanda aka kashe a musu adalci. Ba abin da za a ci gaba da siyasa ba ne ana ta bambaɗanci na siyasa. Al'umma aka kashe suna da azumi a bakinsu, za su dawo gida sallah wurin iyalinsu, sun je neman halaliyarsu, aka tare su, aka kashe su, aka yi musu kisan gilla, aka ƙona su, duk mun gani.
Ina kira ga shugabanninmu na Arewa, wallahi tallahi su tashi, su tabbatar cewa an hukuntar da duk wanda ya wannan abun, su tabbatar cewa an biya iyalan wayanda wannan abun ya sama, an biya musu diya. Kuma su tabbatar cewa suna fitowa suna ma al'umma magana, a ba al'umma haƙuri. Mu 'yan Arewa muna da haƙuri, muna da biyayya. Shugabanninmu ya kamata yanzu su fito, daga malamai har sarakuna har 'yan siyasa, ba wai ba da haƙuri ba kawai, a nuna cewa eh, an yi ma mutanen nan adalci kuma ba za a sake yin wannan abun ba. Kuma su samu tabbacin cewa ɗan Najeriya, yadda mutanensu ke walwala a Arewa, mu ma mutanenmu ba za a musguna musu ba, ba za a riƙa kashe su ba yadda aka ci gaba da yi. Muna da haƙuri sosai, amma haƙuri yana da abin da Turawa suke cewa limit. Muna da haƙuri sosai, muna da biyayya, muna bin iyaye, muna bin malamai, muna bin sarakuna, muna bin shugabannin siyasa. To yanzu ne lokacin shugabannin siyasa da iyaye da sarakuna da malamai su fito su tabbatar cewa an yi adalci nan, an biya mutanen nan diya, kuma an hukunta duk wayanda suka yi wannan abu. Mu kuma dattijai, abin da muke ci gaba muna faɗi, muna kwantata zuciyar jama'a, muna cewa jama'a a yi haƙuri.
Farfesa Usman Yusuf kenan, guda cikin dattijan arewacin Najeriya. Dalilin waɗannan matsaloli da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa ne dai yanzu kiraye-kiraye suka fara yin ƙarfi, musamman ga gamayyar ƙungiyoyin masu fatocin dabbobi da kayan abinci ta ƙasa, da su haƙura da kai kaya zuwa yankin kudu, su yi kasuwarsu a nan arewa. Duk ɗan kudu da ke son sayan kayayyaki to ya yo tattaki ya zo ya saya cikin aminci ya koma. Shin ko masu fataucin sun shirya amsa wannan kira? Alhaji Ayuba Umar Rano guda ne cikin shugabannin wannan ƙungiya, ya ba wa shirin Baje Haja amsar wannan tambaya.
Tabbas mun samu kiraye-kiraye iri-iri na al'umma cewa to ya kamata a ƙaurace wa mutanen kudanci kai musu abinci. To mu kuma a ƙungiya ta ƙasa mun kirawo taro na gaggawa tuntuni, mun tattauna da shugabanni na jihohi da kuma shugabanni na ƙasa gabaki ɗaya, mun zauna mun tattauna. Magana ta gaskiya shine shi falke mai fataucin dabbobi da kayan abinci typical Bahaushe ne. Shi ko Bahaushe, Allah da ikonsa da ƙungiya da tsarin ƙungiya da tsarin tafi da kasuwancinsa, ba abu ne wanda yake iya wato fahimtar yadda zai ɗauki mataki a kansa ba har sai abu ya afka masa. Duk kiran da za mu yi na a daina kai wannan kayan abinci ko kuma ta da hankalin a ce a tafi yajin aiki ko mu yi kaza dan fushin wannan al'amari, wallahi ba zai iya biyan buƙata ba, saboda san yan uwanka nan dai wannan da suke fatacin su za su fara gaya maka cewa uban waye ba su jari. To mu a kiranmu da muke yi shine ya kamata ne gwamnoninmu na jihohin Arewa su tsaya su zauna su nutsu, su fitar da tsarin da suke ganin shi fi komai dacewa na fataucin wannan harkokin kayan abinci, su shigar da doka da tirsasawa a cikin tsarin tafiyar da harkokin wannan al'amura na yau da kullum. Idan dai ba gwamnati ce ta shiga cikin tsarin ba, to gaskiya za a samu matsala. To ko babban matsalar shine idan gwamnati ma ta shiga, to ita kuma tana da wani yanayi wanda za a sa wasu jami'ai, mai yiwuwa shi gwamnan mutumin arziki, zuciyarsa arziki, amma za a ɗauki wasu mutane da za su zama kuma 'yan ci da ceto a cikin sabgar. Wannan shi ke tsorata mu kuma a cikin wannan tafiya ita ma, tunda adalcin yanzu ya zaƙe ya yi nisa, ko rashin adalcin kai ya zaƙe ya yi nisan da ba za ka iya tabbatar da in an yi wannan ɗin zai zama gata da alheri ga mutanenmu na Arewa ba. Saboda haka magana ta gaskiya shine mu da muke cin abin, kamar yadda ake cewa wai soja malamin kanshi, kullum abin da muke nasiha ga al'umma mu kenan cewa halin da aka shiga a ciki a yanzu, to duk kiraye-kirayen da muke na mutane su ƙaurace ko su daina ko a tafi yajin aiki don wata matsaloli da muke fama tare da shi, ba mu taɓa samun wani jagora a Arewa ko gwamna ko sarki da ya ce na amince gobe ku zo da ni za a tafi wannan zanga-zanga ko yajin aikin nan don fushin da halin da al'ummar suke ciki ba. Wannan ta jawo muke yin takatsantsa a duka al'amuranmu. Da haka dan Warano, ni ina gaya maka cewa wannan al'amari shugabanni mu mun zauna mun tattauna, mun nemi cewa to abin da ya kamata mu bi shine mu ga yadda za mu bullo wannan sabgogi na, amma kai abinci zuwa kudu dan Arewa ba zai iya denawa ba. In ma ya faɗa ƙarya yake yi, shi ba zai iya ba. Kuma wannan magana ta ce a daina kai musu kayan abincin nan ba za ta yi ba, domin lokacin da muka hana an bata mana, an ƙona mutane a Ibadan sasa, an yi yan sasa, an ƙona mutane, an yi kaza, muka ce a daina kai abincin nan, waye gari aka yi a jirgin sama airport nan, ni da kaina na je airport na hana jirgi ɗaukan tattasai da tumatir.
Alhaji Ayuba Umar Rano kenan, jigo a haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fatocin dabbobi da kayan abinci ta Najeriya.
Yanzu dai kallo ya koma sama, in ji masu iya magana, da mu da su da kowa ma a arewa ya zuba wa shugabanni ido ne cike da kyakkyawan zaton samun adalci. Eh, muna neman adalci, kuma domin saka salama a ruhin ma'abuta ɗaukar fansa, tuni rahotanni suka ce an cafke mutane da dama da ake zargi da wannan aika-aika. A baya-bayan nan ma DSS sun ce sun cafke mutane biyu da aka fi ƙarfafa zargi a kansu cewa su ne kanwa uwar gami. Fatan shine Allah ya sa za ta sauya zani. Kafin hakan kuwa, idan muka dawo nan Kano, kamar yadda aka sani an gudanar da bukukuwan sallah karama, kuma saɓanin yadda aka saba wannan shekarar ma ba a gudanar da hawan sallah daga masarautun jihar Kano ba, saboda jami'an 'yan sanda sun hana dalilin wasu batutuwa masu alaƙa da tsaro. To amma dai tun a ranar Idi an hangi Sarki Sanusi akan doki bayan idar da sallah, kuma a rana ta biyu ma an hange shi da tawagarsa, shi a cikin mota su kuma mabiya suna tattaki, ya je ziyarar barka da sallah gidan gwamnati, kwatankwacin dai yadda aka saba yi a doki hawan Nasarawa, wadda shi ma hakan ya janyo cece kuce. Wasu na ganin ya canja salo ne domin kaucewa yin karo da umarnin 'yan sanda, wasu kuma na cewa duk shan makal kurum ƙoƙari ne na dole sai ya nuna shi sarki ne, bayan kuma kotu ta dakatar da kowa akan wannan al'amari. To amma a cikin wani tsokaci da Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya yi mana, ya ce kada fa a rataya wa gwaninsa jakar tsaba, domin dai shi kawai raya sunna ya yi ko da a ranar Idin ma.
Wallahi mutanen nan da sun san Allah ba su da kansu ba, domin duk yadda za a yi su tare Sarki Sunusi idawo sun yi, amma Allah ya kaya cikin gidan. To mai hankali baya fito na fito da Allah, sai ya koma gefe ɗaya cika da istighfari da kuma ilokar addu'ar Allah Ubangiji imar abin da yake so. Amma duk an manta wannan, sai ake tunanin cewa akwai wani ƙarfi da ya fi ƙarfin Allah. Wato ita sarautar Kano, abin da mutane ba su gane ba, ta gini ne akan harkar musulunci, ba akan harkar al'ada ba ko siyasa. Shi jagoran masarautar, marigayi Sarki Kano Ibrahim Dabo, shi idasa wannan tun da ya cewa a addini Manzo sallallahu alaihi wasallama sunnarsa ce idan zai tafi idi yana tafiya a kafa, sai dawo ko a doki ko raƙumi. A matsayinsa na mai ilimi, limami kan ya zama sarki, sai ce to yayi adapting din wannan a sarautar Kano, tunda jihadi aka yi aka kafa ta akan musulunci. So daga duk idi sarki ije a kafa idawo a doki. Abin da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi kenan yayi yau, ba wani abu ba. Kuma shi kadai ya hau da ADC sa misali, da chief detail da convoy waɗanda suke aiki da shi, su kadai suka raka shi, ba hakimin da ya hau. Kuma al'adar masarautar Kano, idi baya cikin hawan sallah. Hawan sallah shine Daushe, Nasarawa, Ɗorayi ko Fanisau. Security sun ce kar ai, sun je sun zauna sun ajiye mara hujja, ya kuma gamsu ya yarda. Shi sa muke gaya muku cewa wannan tsarin, wannan zubin na security jihar Kano masu imani ne. Mu ba mu ci a goyi bayan mu ba, amma aiwa kowa adalci akan doka da oda shine abin da wannan kwamishinan 'yan sanda ya zo da shi. Kuma idan ka duba ma duk abin da suka zo da hasada akan sai zama alheri. Ka tuna san da za a yi maulidin Shehu Ibrahim, dubi irin dindazan da aka yi, dubi irin abin da aka yi za a hana, amma a ƙarshe mai izama sai zama wa Kano alheri. Suka ƙara ɗaukaka sarkin Kano Muhammadu Sanusi garin hasada. Yanzu dubi irin da aka yi jiya. Kuma hawa sallah shine sarki? Hawa sallah ba shine sarki ba, it's ceremonial. So da haka ya yi complying, an soke hawa, ya yadda, ya amince, ya faɗa officially, kowane hakimi ya koma gidansa. Amma hawan idi baya cikin hawan sallah. Koyi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a je a kafa a dawo a doki ko raƙumi, shi yayi. Kuma dan wasu za su ce ba za su ji haushi ko ba a yi daidai ba, ko suna ganin kamar an ba da su, sai a ki assasa sunnan manzon Allah, ai ba zai yi ba. Wannan shine abin da ya faru. Kuma alhamdulillah an yi lafiya, an gama lafiya. Ko muna da kyakkyawan zato akan jami'an tsaron nan. Su kuma Abuja, wataƙila Allah ya kawo gaba da waɗanda suke aikin tsaron a Kano yanzu za su dinga gaya masa gaskiyar lamari. Domin ita Kano in ta kama da wuta, Arewa ta kama da wuta. Idan Arewa ta kama da wuta, Najeriya ta kama da wuta. Kuma wanda isan meye siyasa, lissafin da suke yi na wannan abun ba ci gaba yake ba, yake mai da su. Ka je ka nemi alƙalama, wallahi tallahi ba a yi neman kuri'a da abin da ake yanzu, musamman garin da iya da harkar malanta, iya da harkar sarauta. Duk abin da aka yi Tijjani kai ta za su bari ne, kuma yanzu ga abin da ake sarauta. Muna fata waɗannan jami'an tsaron na yanzu za su sanar da waɗanda ake wa ƙarya a Abuja gaskiyar lamari. Fatan mu a zauna lafiya, wanda duk Allah ya ba a bishi. Amma sarki abin da ina idi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita tabbatar zuwa a ƙasa a dawo a dokiya idi, ba hawan sallah akai ba.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a jihar Kano.
Yanzu sai wasikar Man Imalu, wadda ya fara da sallama da kuma gaisuwa ga ma'abota wannan shiri. Ya ce, na zaɓi in kawo wannan wasiƙa a wannan ƙadami ne domin dukan ƙarfe da zafi-zafi, ko ba komai tun da baki ya buɗe ta fi karsashi, kuma masu sauraro ma sa riƙa sauraro suna ɗan jefa abin taɓawa a bakin salati. Man Imali ya ce, ina cike da mamaki kan yadda wasu naɗaɗɗu a turakar garinmu da kuma shugabannin ƙananun turaku suka zo a yunwace tamkar damisar da ta kwana tana jin yunwa. Kai kana ma iya cewa salon da suka zo da shi salo ne irin na yadda damisa ke farautar gada. Babban abin mamaki shine yadda aka riƙa tunanin samun wuta a makera, amma kuma sai ta ƙare a masaka, wato dai kan batun handama da babakere da dukiyar jama'a. Wai wanne kare ne ba bara ba tsakanin wancan gida da kuma wannan gida? Shi yasa wani malami na ke cewa duk abin da ka kalubalanci wani a kai da salon terere, muddin ba domin Allah kai ba, to fa ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya jarrabe ka da irin wannan matsala. Kuma yanzu abin da muke tsaka da gani kenan a wannan babbar taraka ta garinmu. Man Imali ya ce, bari na fara daga kan manyan 'ya'yan je ka sha sha'aninka, wato shafaffu da mai kenan, waɗanda koma me suka yi ba za su taɓi ba a wannan zango. Wato dai idan ka ji an ce shafaffu da mai, 'ya'yan mowa kenan masu jajayen kawuna da sawaye, wai ba a yi musu goron asali. Man Imali ya ce, ni tambayar da nake son yi, ina aka kwana ne game da kuɗaɗen magani da aka ce kanin oga ko ɗan uwan oga ne ya yi habzi da su tun daga akushin ƙananan turaka? Ba ma wannan ba, ni Imalu an tsegunta min cewa kwangilar ciyawar filin atisaye na Sabon Birni ita ma akwai lam'a a ciki, wai an fitar da kuɗaɗen an wawure kuma babu aikin a ƙasa. Kai banda wannan, kwanan nan an ce an ware wasu kuɗaɗe maɗuɗai a wata malaha, kuma za a yi gabas da kare ne idan lamba wan bai ankara ba, tunda ya ce wasu kuɗaɗen idan an cire ba sani yake yi ba. O, ni Imali da wannan rayuwa, kenan da gaske ne photocopy muka zaɓa, wai ƙaramin inji a cikin matuƙa. Man Imali ya ce, tambaya ta gaba, ina aka kwana ne a zancen kuɗaɗen da aka ce an fitar domin fitarwa? A 1001 dai an ce ba su fi 401 aka gani a zahiri ba. Kai wannan mafa an ce akwai sirrin ɓoye mai abin mamaki, domin da yawa daga cikin ƙasashen can da ake cewa an fitar, su ma fitarwa suka yi cikin tsari ya irin wacce ake yi ta ladan gabe, amma kuma sai a dawo da sunan kishin talaka ana muzurai ana kwashe masa lalita. Allah sarki man talaka, shi kuma sai a riƙa cinsa da buguzun yana kumfar baki, ai ga masu kishinsa, bai san cewa masu kisansa ba ne ta ƙarƙashin ƙasa. Kai wai da kuka kasa ganewa, kun san gaskiyar zance game da naira miliyan 70-70 da aka ce an waware daga ƙananan taraku domin baza capacity a takarar 2015? An ba ku amsa a kai? Ko kuwa dai an ba ku amsa akan kuɗaɗen da aka cinye na aikin kilomita 5-5 a ƙananan turaku, duk da cewa dai wannan ɓeran dinka da ƙaramin ɓera ne suka yi abin da suka yi? Duk ƙarya ce fa. Ni Man Imalu na ce dukkan warja ce, ko da yake masu basira da yana ta fara yayewa ga makantar su sun fara gane haka, shi yasa ma wasu suke cewa gwargwadon aƙidar ka gwargwadon shan kebur ɗin da zaka yi a cikin wannan tsari na mutum guda. Ganin ma manyan beraye sun tsaga sun ga jini ya sa ƙananan berayen su ma suka ce bari su fara gwada tasu basirar. Da zuwan sabbin shugabanni a ƙananan taraku, sai wasunsu suka fara gwada yunwarsu a fili ta hanyar yaki halal yaki haram. Fara dai shugabanni uku zan kawo labarin su waɗanda suka gwada abin kunya, da cikinsu sai da ɗaya ya sanya lambawar rawar ɗari yana kumfar baki saboda yadda ya ga an sanya makamfaci za a kwashi dukiyar haramun ta hanyar cefanar da wani fili akan kuɗi naira miliyan 200. Ajiye wannan zance a gefe guda ma tukuna, a wannan azumi dai akwai sakula da ta fita wacce babbar taraka ta ce wa ƙananan jakadu ga ɗan abin taɓawa nan albarkacin Ramadan. Bari na yi muku yaren da suka yi balo-balo a jikin wannan sakula, Ramadan Gesture. A cikinta an ce kowane jagora a bashi naira 500,000, shugaban ƙaramar taraka ya ɗauki naira miliyan 3, mataimakinsa da sakatare 500,000 500, sai mamba da zai samu miliyan 1. Babban mai rawani na wannan taraka kuwa naira 500,000 aka ce a bashi, kansiloli miliyan 2, a yayin da shugabansu za a bashi naira 350,000, sai ko kansiloli masu gafaka da za a bawa naira miliyan 1. Mayan Imali ya ce sauran waɗanda su ma suka shiga jadawalin Ramadan Gesture, wato jika makoshin Ramadan daga babbar taraka, sun hada da ma'aikatan ƙaramar taraka LG staff, miliyan 2, advisors, caucus da party, wato jam'iyya kenan, duk an ce a basu miliyan 1 su sha ruwa. Sauran kuwa su ne hukumomin tsaro irin su DPO, DSS da Civil Defense da Vigilante, Immigration, Hizba da irin su Fire Service da Road Safety na ƙananun taraku da sauransu. Su ma na cikin babban birnin babbar taraka an ware musu naira miliyan 3,150,000 ne, na wajen babban birni kuma naira miliyan 1,150,000. Amma wanda tudu wanda gangare, sai ƙarami da jaka ya yi gadon yayansa. A ƙananan taraku da dama shugabannin ba su bayar da waɗannan kuɗaɗe ba, sai tsirari ne suka ɗan ya fitawa waɗanda suka ga za su yi musu jan wuya, wato dai su ma idansu a buɗe yake. Ƙaramar turakar babban birni ma an ce sai da aka naɗa zare tsakanin shugaba da sakatare. Sakatare ya buga tebur ya ce ba za ta saɓu ba, dole a bashi kasansa, idan kuwa ba haka ba, ba zai sa hannu akan kowane ciki na fitar da kuɗi ba. Sannan aka saka shi a lissafi. Daman dai an ce ba a ga maciji da juna, dan a watannin baya ma da sa'in sa ta yi zafi sai da algon ta shiga tsakani. Shi kuwa wancan shugaban karamar tarakar na gabas da gari, bayan handame wannan kuɗi na tallafin Ramadan, an ce akwai wata gona da ya yayyanka zai yi wa tandarta ita ma, ashe ita magada ce ya ƙwace. Shi ma wancan ɗayan shugaban karamar tarakar na kudancin gari, idan ba ku manta ba, har kama shi alkali ya yi saboda ya ce fanar da wata gona shi ma bayan ƙwace ta daga hannun masu ita da wani kamfani ya saya ya haƙi ƙasa, wanda sai da ya ajiye miliyan 3.5 kafin a bayar da shi beli. To shi ma fa an ce iya waɗanda yake jin tsoro kawai, wato bayis da sakatare, su ya bawa wancan kuɗi na Ramadan. Su ma sai da ya yi musu saisaye, domin 300,000 kacal ya ba su maimakon 500,000 da yake a rubuce a jikin takarda. A cewar Man Imalu, wannan bayani na kawo shi ne a matsayin misali, amma na samu bayanai da dama da suke gwada cewa kusan dukkanin shugabannin nan a yunwace suka zo, shi yasa suke neman hanyar da za su murmure ko da kuwa ta haramun ce. Lamba ɗaya, idan ka sani to lallai ya kamata ka ɗauki mataki, idan ma baka sani ba yanzu mun sanar da kai. Shin za ka sa anti-corruption ta yi darar mikiya ne, ko kuwa dai za a bar su da halinsu, mutane su ci gaba da ƙarfafa zargin cewa dukkan warja ce? Dubara dai ta rage ga mai shiga rijiya. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Masu sauraro, kafin mu yi sallama, a madadin abokanan aiki a teburin baje haja, muna amfani da wannan dama domin miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa na mai girma Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, wadda Allah ya karɓi rayuwarsa a daren jiya kuma aka yi jana'izarsa yau kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Sai kuma Alhaji Baba Dan Fulani, mahaifi ga Alhaji Sala Baba, mamallakin kamfanin Salbas Oil and Gas, wanda shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan rana. Duka muna addu'a Allah ya ji kansa da gafara kuma ya kyautata makwanci. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, a madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.